Accordingly, I hereby sentence Maryam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done believing that.
Wannan muryar alƙali kenan a lokacin da ya yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yanzu kuma za mu ba ku labarin asalin yadda abin ya kasance. Allahu Akbar. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, haka ma idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara, ita ce zuciya. Ita dai wannan baiwar Allah ta gamu da wannan hukunci ne a sakamakon kashe mijinta da ta yi ta hanyar yin amfani da wuƙa ko kwalba, wanda kuma abin ya faru ne a cikin shekara ta 2017. Tun bayan wannan tsawon lokaci ake ta buga shari'a akan wannan al'amari tsakanin 'yan uwan Maryam Sanda da kuma 'yan uwan marigayen mijin nata. Wannan bidiyo da kuke gani shine tun lokacin da aka fara shari'ar wannan al'amari da ya faru tsakanin Maryam Sanda da kuma mijinta da ta kashe da kwalba, inda wasu suke tunanin cewa da wuƙa ne. Lauyoyin da suke kare Maryam Sanda ba su taɓa tunanin za a kai ga wannan hukunci da aka yanke mata a yau ba. Allah sarki, to yanzu dai daga ƙarshe kotun da ke zamanta a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Allahu Akbar. An yanke wannan hukunci ne kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wanda ya kashe a kashe shi. Hakika Maryam ta shiga cikin wani irin gagarumin tashin hankali a lokacin da alƙalin yake furta wannan hukunci, inda Maryam ɗin take ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka taimake ni ya Allah. Ya Allah ka ɗauki raina ya Allah.
But you know she can't compose herself when you go there. I don't know why
Allahu Akbar. To bayan yanke hukuncin ne sai jami'ai suka fito da ita suka saka ta a mota. Za su mai da ita gurin da za ta zauna ta jira ranar da za a zartar mata da hukuncin da aka yanke mata.
Suna kai nake duba,
Tashar Kundin Shahara ta tuntuɓi wani lauya akan shin Maryam Sanda tana da damar ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci da aka yanke mata? Ga kuma muryar lauyan a lokacin da yake amsa wannan tambaya da muka yi masa.
Da hukuncin da aka riga aka yi mata yanzu za a ita ɗaukaka ƙara. Tana da ƙara zuwa Court of Appeal Abuja, kuma tana da shi zuwa Kotun Ƙoli. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan aka tabbatar da wannan, shugaban ƙasa zai yi sa hannu bayan ta ƙare shigar da damar ta na appeal kenan. So amma dai yanzu nan ta riga ta zama condemn, za a kai kowa gidan yari, za a je ta a gefen da 'yan condemn suke. To abin da yake faru, amma tana da damar ta ta yi appeal har zuwa.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga aikin da na sani. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin.
Sarki shi ma shaida.